Ka ce Allah saboda alfarmar Suratul Ikhlas, kakka jingina ni da ɗaya zuwa ɗaya, kada ka buƙatar da ni zuwa ɗaya, ma'ana kakka sa wato in dogara da wani. Allah ka wadata ni daga barin kowane ɗaya, ya wanda ake jingina da shi, ya wanda ake dogara da shi. Aliyan alal ula, maɗaukaki bisa ɗaukaka, fauƙal ula, saman ɗaukaka, fardun ƙara wa aiki saurin ijaba. Wato bayan ka karanta, saboda ita huɗubar za ta ƙunshi ambaton buƙatunka ne bayan ka gama yi wa Allah kirari tabaraka wa ta'ala da zikirin da ka ɗauka na wata aya ne ko wani zikiri ne ka karanta, adadin da aka karanta, kuma sai ka zo ka yi wa Allah kirari da huɗubar a ciki, kuma sai ka ƙunshe buƙatunka cikin huɗubar. To aiki yana da saurin karɓuwa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. To wannan wani sirri ne na ƙul huwallahu mai zafi. Ita duk sirrikanta masu zafi ne. So amma wannan mai zafi ne son dan yana ɗauke da wato ita huɗubar surar, wadda ita ma tana da ɗumi ƙwarai da gaske. Sai kuma aka ce ƙul huwallahu bayan an yi huɗubar kuma ga la haula. So abubuwan sai suka haɗu suka yi girma. Wannan aiki zaka yi shi li fatihir rizqi bi fadlillah, zaka buɗe ƙofofin arzikinka da ƙofofin samunka insha Allah. Eh, ba ana cewa ai taurarin wane sun kulle ko ƙofofin arzikinsa a kulle suke da shauran maganganu makamantan wannan. To da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala zaka buɗe wannan ƙofofi da wannan huɗuba ta ƙul huwallahu ahad. Huɗubar tana da ƙarfin ƙarfin gaske, kuma ina sha gaya muku ita huɗuba tana ƙara wa aiki saurin ijaba. Huɗuba tana ƙara wa aiki saurin ijaba. Wato bayan ka karanta, saboda ita huɗubar za ta ƙunshi ambaton buƙatunka ne bayan ka gama yi wa Allah kirari tabaraka wa ta'ala da zikirin da ka ɗauka na wata aya ne ko wani zikiri ne ka karanta, adadin da aka karanta, kuma sai ka zo ka yi wa Allah kirari da huɗubar a ciki, kuma sai ka ƙunshe buƙatunka cikin huɗubar. To aiki yana da saurin karɓuwa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yadda aikin yake shine, idan ka zauna kowane lokaci ana iya wannan aiki, amma dai cikin dare ya fi ƙarfin ijaba. Idan ka zauna za ka yi aikin, za ka yi nafila raka'a biyu, kowace sura za ka iya karantawa. Bayan ka idar, ka istighfari 100, kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam 100, kai la ilaha illallah 100, wanda muke cewa miftahul amal. To bayan nan sai ka karanta ita Suratul Ikhlas, sai ka karanta ta ƙafa 60, 60. Yawwa, sai ka karanta ta ƙafa 60. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yawwa, kufuwan ahad, sai ka karanta ƙafa 60. Idan ka karanta ƙafa 60, to sai ka karanta ita wannan huɗubar ƙafa bakwai gata. Allahumma bi fadli suratul ikhlas ya rabbi la takilni ila ahadin wa la tuhawwijni ila ahadin wa aghnini ya rabbi an kulli ahadin ya man ilaihi almustanadu wa alaihi almu'tamadu. Kace Allah saboda alfarmar Suratul Ikhlas, kakka jingina ni da ɗaya zuwa ɗaya, kada ka buƙatar da ni zuwa ɗaya, ma'ana kakka sa wato in dogara da wani. Allah ka wadata ni daga barin kowane ɗaya, ya wanda ake jingina da shi, ya wanda ake dogara da shi. Aliyan alal ula, maɗaukaki bisa ɗaukaka, fauƙal ula, saman ɗaukaka, fardun makaɗaici, samadun abin nufi da buƙata, munazzahun fi mulkihi, abin tsarkakewa cikin mulkinsa, laisa lahu sharikun wala waladun, bai da abokin tarayya, bai da ɗa, wa rizquhu muyassarun, arzikinsa ya hore shi, ya jiri ala ɗulil madad, yana gudanawa bisa tsawon agaji da taimako. Ya sayyidi, ya shugabana, Allah kenan, khuz bi yadi, kai riƙo da hannuna, min dalali, ka in bata, ila rushidi, zuwa shari'a, wa najjini min kulli dhiqin. An zo gurin Allah ka tserar da ni daga dukkan ƙunci, wa nakadin, da dukkan matsaltsalu. To sai ka bi fadlika ya zal jalali wal ikrami, saboda falalarka ya ma abocin jalala da girma. To wannan za ka karanta ƙafa bakwai, sai kai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ƙafa 114, 114. To ka gama aikin kenan, sai ka ɗaga hannu ka yi addu'a, ka amanta mu cikin addu'a. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.